Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 37. Dida ta ce, "Ok, ina jin ka," ta faɗa tana danna wayarta. Benza ya ce, "Duk da cewa ina jin nauyin furtawa, amma kuma nauyin da zamansa yake a zuciyata ya fi na furtawan azaba. Na kasa jurewa. Duk wata jarumtata na neme ta na rasa. Ba zan iya ci gaba da ɗauka ba domin ya min nauyi. Ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Sannan ina fatan mu kasance tare har ƙarshen numfashi. In za ki bani dama, don Allah." Dida na jin hakan wani irin kallo ta bi shi da shi tana, "So, ni? A'a, wannan kam wasa ne, ba dai ni ba. Ba so na kake ba. Na san ba so na kake ba. Kada ka yi min wasa da hankali. Kada ka tada min taban da ke zuciyata. Kada ka sa ni cikin matsala." Benza ya ce, "Kar ki mai da soyayya ta silar wani ƙunci naki ko ƙarya. Akan me zan so ki don ƙarya? Akan me zan ƙaunace ki da ƙarya? Me zai sa ba zan so ki in ce ina son ki ba? Don Allah ki aminta da ni, mu rayu a tare." Jita ta tashi tana matsawa daga inda yake. "Ba ni kake so ba, so kake ka aure ni don Isha. Don Isha kawai kake so na, ba don zuciyarka na ƙaunata ba, kuma ba don tana son rayuwa da ni ba." Benza ya ce, "Ki yarda da ni, alaƙarki da Isha daban, tamu daban. In Isha na buƙatar 30%, to ni 70 nake buƙatar ki a rayuwata. Don Allah kar ki ce min a'a, kuma kar ki guje min, kar ki ƙi ni. A'a, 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 ƙarya ne, a'a." Dija ta faɗa da ƙarfi tana gudu ta shige ɗaki ta turo ƙofa. Tuke da Benza ya yi ta buɗe ƙofar furtaki yana jikin ƙofar ya ci gaba da faɗin, "Ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Ba zan taɓa daina son ki ba. Da wani sakan da numfashi na yake fita da sunan ki yake fita." Kin buɗe ƙofar ta yi har ya gama maganarsa tana saurare. Sai da aka fara kiransa a ofis ana jira, hakan ya sa ya tafi. Ita kuwa kwanciya ta yi akan gado, banda kuka babu abin da take. Sai da ta tabbatar ya tafi kafin ta tashi ta wanke fuskarta. Azababban ciwon da kanta ya fara yi ne ya sa dole ta nemi magani ta sha, ta ƙara koma ta kwanta. Har sai da Snur suka dawo daga school kafin ta tashi da Isha ya zo yana ja mata gashi. Haɗa ido suka yi yana yi mata dariya, ita ma dariyar ta masa ta tashi tana, "Welcome baby friend, an dawo?" Ya girgiza mata kai. Tashi ta yi ta cire masa uniform ɗin ta sa masa kaya, ya je ya alwala ya fara sallah. Da ke shi ma an sa shi a Islamiyya kuma Dija na koya masa wasu abubuwa. Khalil da Benza tare suka shigo gidan bayan sallar Magrib, duk suna zaune a falo. Dija ko kallon inda Benza yake ba ta son yi, sai kau da kanta take. Zahara ta ce, "Hai mutanen gidan nan, ina so in yi magana, kowa ya bani aron hankalin sana." Duka daga kai suka yi suna kallonta. Zahara ta ce, "Yau fa ba girki a gidan nan, tashi za ku yi mu je restaurant, kowa a bashi aikin da zai yi a yi shagali." Murna da rawa su Anushka suka fara domin suna son yin girki sosai. Khalil ya ce, "Amma dai ban da mu ko? Don ni kan ma ina da aiki a system, akwai abin da zan je in yi." Ya faɗa yana ƙoƙarin shigewa. Janyo hannunsa Zahara ta yi ta riƙe ta ce, "No yallaɓai, sai fa an je da kai, kuma aikin nan kowa sai ya yi shi." Haka ta sa duka suka yi restaurant aka shige kicin. Rigar girki ta fara ba wa kowa a cikinsu ya sa kafin ta ɗauko wata takarda ta rubutu ta rufe. Ta ajiye ta ce, "Gashi nan. Duk waɗanda suka ɗauki abu iri ɗaya to tare za su yi abu." Kowa ya ɗauka ya buɗe nashi. Dija na buɗewa ta ce, "Onion omelette." Zahara ta kalli Benza ta ce, "Naka fa oga?" Shi ma yana buɗewa aka ga onion omelette. Wani irin takaici ne ya sarƙafe Dija, ita da ko son ganinsa ba ta sanyi, ta ya zai zama a ce tare za su yi aiki? Ba yadda ta iya, haka ya je suka fara. Abubuwan da suka fara buƙata: egg, onion, carrot, garlic, salt, ground pepper. Fara yanka onion ɗin suka yi, Dija na cikin yankawa ta yanke a hannunta.
Da sauri Benza ya riƙe mata hannu tana ihu, ya janyo tissue yana goge mata jinin da ya fara yi. Fusge hannunta ta yi tana tsaki. Zahara da Khalil na ganin su suka yi kamar ba su gani ba. Suna dariya ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Ki bari in ƙara sayan ka sauran tun da kin ji ciwo." Ta galla masa harara tana, "Zan iya abuna," ta faɗa tana ɗaure yatsan ta ci gaba da aikinta. Haka suka ci gaba suka gama yanka abubuwan duka. Sannan Dija ta ɗauko kwai ta zuba a kai ta haɗa su waje guda. Benza kuma ya haɗa fulawa da ruwa ya yi mixing ɗinta, sannan ya kai Dija ta zuba a kan haɗin kwan. Zuwa ya zuba butter a kan pan ya ɗaura a wuta. Bayan Dija ta gama mixing, mai ta fara zubawa, tare suka soya har suka gama. Sun gama duka an haɗa abinci a kan dining suka fara ci. Anushka ta ce, "Wow, ban taɓa cin onion omelette irin wannan ba. Ya yi daɗi sosai." "Sosai, ni ma wallahi kamar kullum a dinga yi," Anita ta faɗa. Nur ya ce, "Uncle, aunty, ku koya wa mommy daga yau ta dinga yi mana." Dariya suka yi duka. Tun daga ranar Dija wasan ɓoya suke da Benza, ba ta son su haɗu, ko ganin lokacin dawowarsa ya yi sai ta gudu ta bar inda take duk don kar su haɗu. Abin ya fara damun shi sosai, hakan ya sa ya samu Khalil. "Na kasa jurewa, duk da cewa na san hakan zai faru dama. Amma don Allah ka min taimako ka gwada yi mata magana. Na tabbatar da cewa yadda kake da muhimmanci a rayuwarta, ba za ta ki bani dama ba sanadinka." Dariya Khalil ya ce, "Kai da ka ce za ka iya kuma?" Benza ya ce, "Ka bar wasa da Allah, ina matuƙar son Khadija har cikin raina." Khalil ya ce, "Ok, zan gwada mu ga." Sai da Khalil ya bari kowa ya yi barci a gidan, gidan ya yi shiru kafin ya je ɗakin Dija. Idan ta biyu kuwa ta idar da sallah, da sallama ya shiga ya zauna a gefe. Dija ta ce, "Allah sa ba laifi na yi ba." Murmushi Khalil ya ce, "Kusan laifin ne, kusan laifin ne ai, domin ina dab da hukunta ki tunda ke son kashe min aboki da ciwon soyayyarki." Dariya Dija ta yi ta ce, Ni na isa? A'a." Khalil ya ce, "Kin san dai ni ba zan miki dole ba, kuma ba zan so miki abin da zai cutar da ke ba. Ina ganin kamar lokaci yayi da zaki ba shi dama, inda akwai alkhairi tsakaninku. Allah ya tabbatar, tunda dai ba rayuwa za ki ci gaba da yi a haka ba. Akwai buƙatar ki yi aure ke ma, ki gina rayuwarki. Tunanin wani abu a rai, tuna baya ko hasashen baya bai da amfani a rayuwarmu. Ki kasance mai tunanin gobenki kawai." Dija ta ce, "Haka ne, insha Allah za a gyara." Khalil ya ce, "Yau wato sai da safe, ni ma zan je in kwanta." Wace gari da safe Dija bata rufe kanta yadda ta saba ba, ta fito suka yi break duka tare, kuma Benza ya ji daɗin hakan sosai. Ranar ba aiki, duk suna gida, yamma na yi, Zahar da Khalil suka haɗa yaran duka suka ce za su yi shopping. Daga Benza sai Dija zauna a falon. Kamar kwajira yake su tafi, suna tafiya ya gyara zama tare da matsawa ya ce, "Amma dai kin azabtar da ni da yawa. Rashin ganin ki babbar cutarwa ce gare ni." Kawai da Khadija ta yi kawai bata ce komai ba. Durƙusawa a gabanta Benza ya ce, "Ina son ki Dija, ina matuƙar ƙaunar ki. Ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa mai daɗi ba tare da ke ba." Har ya gama maganar ko ɗagowa ta kalle shi ba ta yi ba, bare ta yi yunƙurin ba shi amsa. Wani murmushin takaici ya yi kafin ya ci gaba da magana. "Ko dan ina da ɗa shine ba za ki so ni ba?" Tashi tsaye ya yi kafin ya ce, "Kina tunanin zan ƙara miki nauyi akan wanda ke da shi? Take matsalar kuma da tashi? To amma ki sani Isha mahaifiyarsa ce ta mutu ta bar shi. Domin kuwa na tabbatar da a ce tana raye ba za ta taɓa barinsa ba ko tunanin guje masa, bare wahalarsa. Kuma a kullum ina jin cewa babu wata kyauta da Ubangiji ya mun sama da Isha. Na bar ki lafiya." Sai kawai ya tashi ya fice daga ɗakin. Bai dawo gidan ba sai can cikin dare. Tana tsaye a jikin glass ɗin windon ɗakinta ta ga shigowarsa. Yanayinsa babu walwala sam. Da ta ga ya shiga ɗaki ta rufe windon ta koma ta kwanta. Ta rufe ido amma barci ya gagara, tana ta tunanin maganganunsa yana dawo mata a kunne. Kamar Har an zabure ta ta tashi ta ɗauki wayarta ta fara rubuta mai saƙo. Ya fito daga wanka kenan ya ji ƙarar shigowar saƙo. Tsaki yayi ya kalli wayar kawai ya hango sunan Dija. Bai ci gaba da goge jikinsa bayar da tawul ɗin ya ɗauki wayar da sauri. Ka yi haƙuri, ba na yi haka ba ne ba saboda ni ma ba na son ka. Kawai ina tunanin cewar kana sona ne saboda wata manufa taka. Amma ni ma ina son ka. Yana gama karantawa wani irin murmushi ya fara. Bai san lokacin da ya yi ƙara ba, can kuma sai ya rufe bakinsa da hannu. A hankali yana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ranar kwanan farin ciki Benza ya yi. Bayan sun dawo daga sallar asuba da Khalil ya ce, "Oga, yau fa barci ba naka ba ne a gidan nan. Mu ne za mu yi komai. In fact, ina so in shiga kicin da kaina. Yau in yi abu na musamman ga wacce take ta musamman." Sakin baki Khalil yana kallon Benza yana, "Kamar ya?" Benza ya ce, "Ko ka zuba ido ka yi kallo, ko kuma kai ma yau ka zo in koya ma yadda ake love, ka yi surprise ɗin madam." Dariya Khalil ya fara, "A lallai, wai kai ne har zaka koya wa wasu soyayya? Gaskiya na yarda soyayyar da kake yi wa Khadija ba ta wasa ba ce. Shikenan mu je." Tare suka shiga kicin ɗin suka fara haɗa breakfast. Bayan sun gama, Benza ya ce, "Ba fa a dining za a jera ba. Yau ranar ta musamman ce, za mu je ne kowa a kai mai ɗakinsa. Kowace idan ta tashi ta yi wanka ta yi brush sai ta ci." Khalil na dariya ce, "An gama sabon ango zan ce ne ko sabon masoyi. Yanzu mu ma mu je mu yi wanka, mu fesa turare sai mu je musu. Muna ƙamshi. Kaga za su fi jin daɗi ai." Benza ya ce, "Yes, daɗina da kai akwai tunani." Tun kan Khalil ya fita da sauri Benza ya fita ya je ya shiga wanka cike da zumuɗi. Bayan sun yi wanka, shirya kayan abincin suka yi duka, kowa ya ɗauki nashi. Dija na barci kamar a mafarki ta ji an buga mata ƙofa, gyara kwanciyar ta ta ci gaba da yi. Sai da ya ƙara knocking kafin ta tashi. Tana buɗe ƙofar ta ci karo da Benza tsaye da kayan breakfast. Ya ƙasa ya ce, "Good morning," yana murmushi. Ita ma amsa masa ta da "Morning," tana maida masa martanin murmushin. Ta buɗe masa ƙofar. Aje mata abincin yayi kan tebul ɗin da ke gefen gado ya ce, "Wannan breakfast ɗinki ne, yau da girki na nake so ki fara." Dija ta ce, "Thank you." Benza ya ce, "Ba thank you nake son ji ba." Dija ta ce, "To me kake son ji?" "Na farko ki ce na yi kyau. Na biyu kuma ki furta min kalmar da tafi komai daɗin ji da sauraro daga bakinki. Ma'ana kina sona." Wata irin kunya ce ta kama Dija ta ce, "To ka yi kyau. Amma waccan kalmar ba yanzu ba." Benza ya zauna gefen gadon ya ce, "In dai baki faɗa ba kuwa, ba zan taɓa barin ɗakin nan ba, kuma ba zan bar ki ki fita ba har sai kin faɗa." Dija ta ce, "To bara in yi wanka, in gama cin breakfast ɗin zan faɗa. Ka je na yi alƙawari." Benza ya ce, "In fa kin ga na fita, to kin faɗa ne." Dija ta rasa yadda za ta yi da shi ta ce, "To mu je ka juya za ka tafi sai in faɗa maka, kar ka kalle ni." Tashi ya yi ta masa wayo har ya fita ɗakin, za ta rufe ƙofar kenan ya tare. Zare masa idanunta ta yi cikin sanyayyen murya ta ce, "I love you." Tana faɗa ta tura ƙofar da sauri ta shige toilet. Shi ko wani farin ciki ne ƙara birkita zuciyarsa, yana tsaye shi kaɗai sai sakin murmushi yake. Khalil ne ya zo ya mai dundu a baya yana, "Sai wani murmushi kake kamar sabon ango." Benza ya sosa ƙeyarsa kafin ya ce, "Ai kusan hakan ne." Khalil na dariya ce, "Kai tunaninka ya yi kyau fa, madam ta ji daɗi sosai wallahi. Ta ce saboda wannan surprise ɗin har tukwici za ta bani." Benza ya ce, "You see ba? Ai ni ɗin ba na wasa ba ne." Khalil ya ce, "Ah, yanzu kam na yarda tun da ka yi wub da zuciyar Dija. Mu je mu ma mu yi breakfast ɗin." Suna cikin yin breakfast Benza ya ce, "Yawwa, na ji baka min maganar canza suna ba. Na ga yawancin mutane kan canza suna in sun musulunta." Khalil ya ce, "Eh, amma ba wai hakan ya wajaba ba ne. Ra'ayi ne, in ka so za ka iya canzawa, in kuma kana so za ka iya ci gaba da amfani da sunanka. And a gun ma da ake iya samun matsala in mutum zai je umara ne, in ba cikakken sunan musulmi ba yana iya affecting.
Sai in har da sa hannun imam ɗin da ka karɓi shahada wajen shi. To kai kaga ba ka da wannan matsalar. Benza ya ce, "Yes, ai kuwa na ji daɗi. Kaga abin da yake ƙara samun ƙaunar addinin Musulunci kenan. Babu tsauri, babu takura." Fitowar Dija da Zara ne ya katse su. Zahara ta ce, "Lallai yau mun ci daɗi a gidan nan. Ni anya ma ba haka za a ci gaba da yi ba kullum?" Khalil ya saurin cewa, "Aha, ba madam, abin naki kuma ya zo da son rai." Suka yi dariya. Ta ce, "Ato, wa ki hutu?" Shi kan Benza tashi ya yi ya koma inda Dija ke zaune ya ce, "Za a iya bani dama?" Zahara da Khalil na ganin haka suka tashi suka bar musu wajen. Dija ta ce, "Na me fa?" "Mu fita tare yau. Tunda na ga kina shirin tafiya Paris bikin Ammar. And ina so mu ɗan kasance tare, kuma a halin yanzu aiki ya ɗan ƙara taso min. Ba dama in ce zan bi ki mu je tare. Duk da hakan amma ina sa ran ƙila mu biyo ki daga baya ni da Isha." Dida ta ce, "Okay, ba matsala. Yawa, yanzu zan ɗan fita in dawo, zuwa anjima da yamma sai mu fita." Benza ya faɗa yana tashi. Dija har mamakin kanta ta fara yi, domin da ya tafi sai ta ji kamar ta bi shi, ba ta so ya tafi, kawai son kasancewa take da shi ta gan shi kusa da ita. Ta kasa sukuni, kawai tunaninsa take. Ƙarshe da ta gagara haƙuri, ba ta san lokacin da ta kira shi ba. Yana gani kuwa cikin zumuɗi ya amsa yana, "Assalamu alaikum." Shiru ta kawai tana sauraron sa, ta gagara cewa komai. Benza ya ce, "Hello, kina ji na? Kin yi shiru. Ki yi magana. Kina ji na kuwa? Hello?" Ta gagara cewa komai, kawai sai ta ja dogon numfashi ta katse kira. Bin kiran nata Benza ya yi har sai da ya kusa yankewa kafin ta ɗauka ya ce, "Hello, hello, ina fatan dai kina lafiya." Ajiyar zuciya ta yi kafin ta yi ƙarfin halin faɗin, "Nothing." Benza ya ce, "Da gaske? Ki faɗa min gaskiya." Ita ta ce, "I just wanna check on." Tana faɗa ta katse kira. Daɗi ne da farin ciki ya ratsa zuciyar Benza, ya tura mata da message. "I am fine, kamar yadda nake fatan ke ma haka. Love you." Tana karantawa ita ma murmushi ta saki kamar suna ganin juna.
Tana ganin yamma ta fara yi ta tashi ta yi wanka ta shirya. Ba ƙaramin kyau ta ba cikin baby pink ɗin abaya da farin gyale, farin takalmi, jaka ma fara. Shi ma yana dawowa ɗakin sai ya wuce wanka ya shirya, sannan ya kira ta suka fita. The New Forest ya kai ta domin waje ne mai kyau da ke ɗauke da bishiyoyi da flowers da abubuwan ban sha'awa. Masoya ke yawan ziyartar wajen. Suna zaune Benza ya ce, "Sai nake jin nutsuwa a yanzu ta fita koyaushe, tamkar wani ɓangare na rayuwa da na rasa ya dawo gare ni yanzu." Dida ta ce, "Ni kuma ban jin cewa na kai wani ɓangare na rayuwar wani, musamman da ya kasance lokacin da nake dab da aminta da soyayyar wani. Sai ya zamana ashe ba hakan ba ne. Shi a gunsa ina jin cewa kamar ba za a so ni a yadda nake ba. Soyayya da ni za ta zama abu mafi ban wahala bisa ga yanayin rayuwata da kuma yadda mutane da duniya ke nuna min, ko in ce na ga zahiri ma."
Benza ya ce, "Kada ki damu kuma kada ki gode min, domin na jima da karɓar ragamarki a gun iyayenki da tabbatar musu da cewa zan kare ki, zan tsare ki duk tsanani. Sannan ina so ki sani cewa har yanzu uncle ɗinki zan na bibiyar ki, wanda bana fidda tsammanin cewa so yake cutar da ke ta hanyar ɗaukar fansa. Tunda yanzu ya san ba zai iya amfani da ke ba, kin fi ƙarfinsa. Ya turo Fa'iz ne duk don ya shiga jikinki su cutar da ke, shine har suka yi galabar samun bayanin Red Diamond na gun taron ku. Ina bibiyar ki duk da cewa biki sani ba, amma ina bin diddigin ki duk inda kika saka kafa da kuma wanda kike hulɗa da shi. Sannan babban abin da biki sani ba kuma shine, farko bincike aka sa in yi a kanki kan cewa ana safarar kush da sunan kamfaninki. A ƙarshe kuma mun fahimci duk Z ɗin ne yake shirya hakan. A yanzu baki da matsala domin yaransa na hannu, kuma shi ma yana dab da shiga hannu insha Allah." Dida ta ce, "Ban yi mamaki ba kam, domin uncle zai iya yin komai akan kuɗi. To Allah ya kyauta dai." Benza ya ce, "Amin, amma ni dai ban faɗa miki waɗannan abubuwan don ki damu ba, please. Ba komai kuma babu abin da zai faru. Ni ne akan case ɗin." Murmushi Dida ta yi ta ce, "Ni ban damu ba ko kaɗan.
Ko da a ce ma zan damu, a inda zan ɗaga idanuna in kalle ka, zan ci cewa ba komai. Sun sha hira sosai, sun yi hotuna, sai can dare kafin suka koma gida. Kwana 2 kusan koyaushe suna tare suna hira, sun ƙara shaƙuwa sosai. Yau ya kasance ranar da za ta tafi Paris domin sauran kwana ɗaya bikin Ammar. Ya kai ta airport kenan aka kira shi daga ofis kan yaran Z sun yi magana, sun amsa laifinsu kuma sun faɗi inda Z yake. Kafin jirgin su ya tashi, da sauri ya koma ofis. To mai sauraro, duka-duka anan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Furen Kurmi, mallakar Aisha Sani Abdullahi. Mai sauraro zai ce bai ji ƙarshen Z ba. Ku biyo mu a littafinmu na gaba da inda za ku ji ƙarshen Z da ma ci gaban inda Dija ta kwana ta tashi. Sanan ci gaban da zai kasance ba zai kasance sunan Furen Kurmi ba, sunan shi daban, amma ci gaban Furen Kurmi ne. Kuma shine littafinmu na gaba da za ku jin Allah ya yarda. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai suna Nishaɗin Kowa domin jin yadda za ta kasance. Salamu alaikum.
Nishaɗin Kowa, shirin yau da gobe. Nishaɗin Kowa, tashar al'umma.